Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu yi muku bayanin wani tsari ne da MTN suka kawo wanda yake ba wa mutane damar yin kira a sauƙaƙe, ko kuma suke cajin mutane a mafi sassauƙan caji da ya kamata a ce an yi wa duk wanda ya kira wata waya. Ina waɗanda suke da ‘yan mata waɗanda suke waya da su lokaci zuwa lokaci, ko kuma wanda suke doguwar waya, wanda hakan yana ci musu tuwo a ƙwarya yanda ake jan kati sosai, musamman a wannan lokacin da yake abubuwa sun yi tsada kuma yanayin kuɗin kiran ma shi ma ya yi tsada. Da kuma waɗanda suka kasance ba sa gari ɗaya da iyayensu, waɗanda suke ɗaukar lokaci suna waya da su, ko kuma ma'auratan da suka kasance suna nesa da matayensu, wanda shi ma lokacin da suke waya suna ɗaukar lokaci. Wannan tsari naku ne domin za ku yi matuƙar jin daɗinsa. Shi dai wannan tsari ba kowane tsari ba ne sai tsarin da ake kira MTN CUG, wanda mutum yana damar samun damar kiran ɗan uwansa CUG a sassauƙan farashi ta yanda ba kowane farashi ake bayarwa a haka ba. Za mu ɗauko tarihin daga farko. Lokacin da MTN suka introducing CUG, sun kawo shi ne a matsayin Connect Flexi, wanda a lokacin sun ba da damar a ɗora mutane akan tsarin, kuma idan aka ɗora mutane hakan zai baka damar idan kai subscription na 650 damar kiran ita wannan lambar da take kan tsarin nan unlimited call, wanda ba za su ɗauki ko kwabo a cikin abin da kake da shi na kati ba. Da zarar ka yi subscription na 650 ɗin nan, to shikenan wannan waya za ku wannan namba za ku dinga yin waya da ita tsawon wata ɗaya ba tare da ka san nawa ake caza ba. Duk wayar da za ku kyauta za ku yi ta, kuma katin ka ba zai taɓa ƙarewa ba. Ko da a ce za ka yi kwana 31 nan ba tare da ka yanke kira ba, katin ka ba zai kasance ya ƙare ba. Sai dai daga baya bayan sun yi introducing tsarin ya fara zama gama gari, sai suka rage wannan cajin ta yanda ya zamana in mutum ya yi subscription na 650 za su ringa ɗaukan kati. Shi ma wannan ba daga kamfani ba ne kamar yadda suka fitar, sun ce wai daga kamfani, daga NCC ne, wato waɗanda suke kula da harkokin kira na Najeriya, wanda suka ce lallai sai an dinga fitar musu da percentage a cikin wannan tsarin. Sai ya zamana cewa idan na haɗa layuka guda biyu, ya zamana daga wannan layin ina kiran ɗaya layin, idan na yi sub ɗina na 650 zai bani dama in kira ɗaya layin, amma dole sai ya zamana ina da kati a wayata, wanda idan na ɗora katin ₦100, idan na ce zan kira ɗaya layin, zai bani damar kiran awa 3 da minti 20. Kaga kenan duk minti 2 za a ɗaukan min ₦1. Wannan tsari ne da zai sauƙaƙa wa mutane, ko in ce da yake sauƙaƙa wa mutane yanda za su samu abokanan cinikinsu ko kuma masoyansu ko kuma wasu ‘yan uwansu waɗanda musamman waɗanda suke nesa da su. Wannan tsari ne da yake taimakawa matasa sosai gurin rage katin kira yayin kiran ‘yan matansu. Shi dai wannan tsari ana ɗora shi ne akan server ta yanda kamfani ne kaɗai za su iya ɗora maka tsarin, ba wai gama garin tsari ba ne ba wanda za ka danna da wayarka ka canja da kanka. Akwai kuma agents waɗanda suka kasance su ne waɗanda suke ɗora wannan tsarin. Na kasance ɗaya daga cikin agents ɗin wanda suke miƙa wannan aikin zuwa ga kamfani, wanda kuma idan ka tura shi za a faɗa maka iya lokacin da zai ɗauka kafin a ce ya hau. Don shiga wannan tsarin za ka iya tuntuɓa ta kai tsaye ta fejika na da fejin TikTok ɗina ko fejin Facebook ɗina ko na Instagram ko kuma shafi na na YouTube, ka mun commenting domin buƙatar contact ɗina, direct zan baka domin a sada ka da wannan tsarin. Fatan wannan shiri nawa ya amfane ku. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗina, ina so ku danna min alamar subscribing, sannan ku danna min alamar ƙararrawa yanda duk wani sabon shiri idan na sauke zai sauka a cikin wayar ku. Na gode.